Situation, haraka ta lalace, ta rikirkice, kuma ga alama tana shirin caccaɓe wa waɗansu maye-mayen jami'an hukumar kwastan duwaniye a cikin wannan ƙasa. Jaridar La Roue de l'Histoire ta ce biyo bayan umarnin da shugaban ƙasa Bazoum Mohamed ya baiwa hukumar HALCIA wadda ke yaƙi da al'amuran cin hanci da rashawa a Nijar, maganar da ake yanzu haka ɗaruruwan jami'an hukumar kwastan duwaniye ne suke cikin raga hiri-hiri a kan tuhumar badakala, watanda da burkiɗoɗoniya da damman kuɗaɗe sefa sama da miliyan 18,000 da 'yan tammaye. Jarida ta ce tuntuni rahoton aikin hukumar HALCIA ya je ga hannun shugaban ƙasa Bazoum Muhammad, daga nan kuma rahoton ya hwada a cikin hannun juju a kotun shari'a. Jarida ta ce ya malam wannan wasu mataɓa ne a cikin tarin ayyukan bincike da hukumar HALCIA ta yi akan al'amuran rummace da dukiyar ƙasa da aka yi. Ta ce ya malam tun a ranar Talata 31 ga watan Janvier wanda ya shuɗe, waɗansu mayan ma'aikatan hukumar kwastan duwane suka yi ta bi jere-jere ɗaya bayan ɗaya ga amsa kira da amsa tambayoyin kotun shari'a, waɗanda ta ce a cikinsu akwai mayan tsaihin deje, tsaihin mayan daraktocin hukumar kwastan guda biyu, wanda ta ce ɗayan yana cikin hannuwan hukumar jandarma, ɗayan kuma shi ma ana tsare da shi manda depo. Jarida ta ce malam maganar ɗago da wannan cakwakiya ta samo asali ne bayan da ma'aikata masu bincike na hukumar HALCIA suka bankaɗo wata manaƙisa a cikin wani zurƙumemen asusun ajiyar kuɗin banki a cikin wata banki da sunan Duwaniye, wanda ta wannan hanya ne aka yi ta zazzaro maƙudan kuɗaɗe sefa a cikin tsawon shekaru ana kai kuɗin ta wata maƙarƙashiya hanya, wai aka yi tayin facaka da kuɗin. Ta ce malam swata ce aka ta kurmawa ba kaɗan ba, har ma ta ce waɗansu majiyoyi na cewa tuni wai akwai ma waɗansu mayan duwaniye waɗanda wai ana maganar cewa sun riga sun karɓi laihin aikata wannan bankarar dukiyar ƙasa. Ana maganar cewa ma wai sun ɗauki alwashin mayar da dukiyar, sun ce za su mayar da dukiyar ƙasa wai wanda suka raraka. Waɗansu duwanan ake cewa wai sun ce za su mai da dukiyar, sun ce sun karɓi laihi kai lalabe dai kan na dukiyar ƙasa suka ce sun yi dukiyar da suka raraka ta ƙasa za su maida ta. A cewar jaridar Le Hérisson ta ce tsahin mayan dejan su biyu na ita wannan hukumar kwastan da ake magana su ne waɗanda ake tuhuma cikin wannan sha'anin, an kuma riga an dahe su, su ne tsohon dejan duwan komisar general de division Ahmadu Halidu da Kanal Umar Ahmadu mai lakanin suna. Jarida ta Le Hérisson ta ce malam kuma dakata, ku ɗan dakata kaɗan wa hangan kaina. Ta ce to shin wai ita wannan guguwa ta binciken ɓannar dukiya da aka yi wa ƙasa wadda ta danno kai, to shin wai a ciki shi wannan sha'anin ba da kwangila sayan allurai ta Projet Pimelan koko dai ita ma za ta yin gaba da minista Abdulkadir Tijjani ne kai? Jarida ke tambaya. Ta ce to shi ma dai wannan dosiyan yana can hukumar HALCIA ta miƙa shi ga hannun kotu. Ta ce ka malam ka kusa a nan ma ana maganar cewa an yi kwankwada, an yi sirhe, an kwankwaɗe dukiya ba kaɗan ba. Jaridar Lokanar Amfiri ta ce ga shi kuma a daidai wannan lokaci shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya ɗaura ɗamara, ya ɗaura ɗamara, shugaba ya ɗaura ɗamara, ya ɗauki sanda. Shugaba Bazoum ya ɗauki sanda, sungumi ne ya ɗauka, ba bulala ba ce, sungumi ne. Ɓarawo na ƙasa duk inda yake Bazoum shirye yake yaɗewa za shi, kai ba wasa. A da gaske ake abu. Ya hoyi jawabi, ya haɗi, ya ce ya ba da umarni a bincika duk inda aka san an yi ɓanna, an yi ba daidai ba, in dai dukiyar ƙasa aka taushe. Da girma shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya ɗauki anniya, ya ɗauki alwashin cewa alƙawalin da ya ɗauka wa al'ummar ƙasar Nijar na yaƙi da al'amuran cin hanci da rashawa a cikin wannan ƙasar, zai yi irin nashi ƙoƙari na ganin cewa an magance wannan sha'ani a cikin ƙasa. Ya ce a bankaɗo duk wani ɓarawo, ya ce duk wani ɓarawo duk inda yake komawa ne a bankaɗo shi, a tura ƙere shi gaban kotu ta yi aikinta ba sani ba sabo. Ta ce kaga aya ga alama sha'anin tankaɗo hisga hisgan ɓarayin ƙasar, sandar ta shugaban ƙasa Bazoum daga ɓangaren shi na siyasa ta soma bugawa, a tamna tsakuwa aya ta ji tsoro, ba sani ba sabo. Wato abin nufi a nan alƙawalin da shugaban ƙasa Bazoum ya ɗauka al'ummar ƙasar Nijar ya kama hanyar neman cika shi. Wato duk wani shaho, wani mazuru wanda ya san ya surmuki dukiyar ƙasa a kamo shi, in ji shugaban ƙasa Bazoum, ya maida wa ƙasa alhakinta. Ka ji aiki malam, ka ji aiki malam, Allah ya Bazoum ne, kai ba ku bari, kai Bazoum ne, Allah ya Bazoum ne, ka a maido wa ƙasa dukiyarta. Zaka yi tsammanin ko kai ɗan siyasa na ina ne ko na a kai a maido Bazoum ne.
Aikin gina ƙasar Nijar ne kawai ya sa gaba. Yayin da ita ko jaridar Le Horizon, ayyukan gina hanyar layin dogo, hanyar jirgin ƙasa mai tasowa daga birnin Kano, Najeriya zuwa birnin Maradi suna tafiya daidai da ake buƙatar su. Ta ce a cewar babban kwamishina na hulɗa ta tsakanin ƙasar Najeriya da Nijar, Adamu na Mata, bayan wata ganawa da ya yi tare da shugaban ƙasa Bazoum Muhammad makon da ya gabata, ya ce da yarda Allah wannan aikin na gina hanyar jirgin ƙasa ta Kano zuwa Maradi wadda aka soma a ranar 9 ga watan Fabrairu 2021, to ana fatan samun kammaluwar wannan aikin a cikin wannan shekara, inda ya ce ba mamaki a cikin watan Maris na wannan shekara za a yin bikin kaddamar da buɗe wannan hanya ta jirgin ƙasa Kano zuwa Maradi, kamun shugaban ƙasar Najeriya mai ci yanzu Muhammadu Buhari ya mai ragamar mulkin ƙasar Najeriya ga hannun sabon zababben shugaban ƙasar Najeriya. Jaridar Lokanar da Shene ta ce a ranar 27 ga watan Janvier na wannan sabuwar shekara ta watan Bature ne ƙasar Nijar ta karɓo kambun shirin gabatar da manyan tarurruka forum, wato tarurrukan tattaunawa da wasanni na matasa na ƙasashen mambobin ƙungiyar OCI, wato ƙungiyar ƙasashen musulmi a faɗin duniya. Tarurrukan tattaunawa waɗanda za su gudana a cikin wannan shekara, ta ce a birnin Istanbul na ƙasar Turki aka zaɓi ƙasar da ta cancanta ta karɓi bakuncin tarurrukan matasan na ƙungiyar OCI. Ta ce a nan ne aka zaɓi ƙasar Nijar ganin irin ƙwarewa da cancantar ta. Jaridar ta ce ɗaukaka, ƙwarewa da sanin makaman aiki, aikin jagorancin ƙasa ga shugaba Bazoum ne suka ƙarfafa wannan samun sa'a ta samo wa ƙasar Nijar wannan galaba a Istanbul, ƙasar Turki. Wato bayan zaɓe da aka yi, ƙasar Nijar ta ciyo wannan nasara a gaban ƙasar Morocco da ƙasar Iran. Ƙwarai nasara muka ciyo, ƙasa ta ciyo nasara malam. Mataimaki na biyu na babban daraktan fadar shugaban ƙasa Umar Musa shine ya jagoranci wannan tahiya a ƙasar Turki tare da shugaban ƙungiyar matasa na ƙasa Aliyu Umaru a gurin wannan zaɓe da aka yi. Suka je cikin sa'a suka kuma dawo cikin sa'a da samun nasara ga ƙasar Nijar. Aka a gaishe ku kai. Sharhin jaridun kenan daga nan sashen Hausa na gidan radio television Sarauniya. Ni Nuhu Isaka nike muku fatan a wani lafiya. Sai a makon gobe idan fa Allah ya yi.